Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Dakarun Zalunci, littafin Larab Z Adam, wanda ni Shari'a Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗaura sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Bayan tattaunawar sirri da Sarki Ayyanu ya gama tsakaninsa da Sarki Taryan, sai Sarki Taryan ya ce da Sarki Ayyanu, "Idan dai babu damuwa, ina so ka bani dama domin zan gana da ‘yarka, wato Gimbiya Samrita." Sarki Ayyanu ya murmushi ya ce, "Ai wannan ba wani abu ba ne, ka tura a sanar da ita, idan ta amince shi kenan." Nan take ya tura kuyangi domin su je su sanar da Gimbiya Samrita saƙon shi. Suka yi sallama da Sarki Ayyanu ya koma masaukin shi. Saƙo ya isa zuwa ga Gimbiya Samrita, amma abin ya ba ta mamaki, domin yau ce rana ta farko da wani sarki ko attajiri da ya taɓa buƙatar yana son ya gana da ita. To amma koma menene, za ta je ta ji dalilin kiranta. Ƙarasawa ta yi gaban ƙaton madubinta da yake manne jikin bangon ɗakin, ta ƙara yi wa kanta kallon ƙurilla, sannan ta caɓa ado na gani a faɗa. Kai da ka ga Gimbiya Samrita sai ka ji ina ma a ce kai ne za ka mallake ta a matsayin abokiyar rayuwa, domin duk inda ake neman mace, Gimbiya Samrita ta cika mace. Da zuwanta dakaru suka sanar da Sarki Taryan zuwan Gimbiya Samrita, da kanshi ya zo ya mata jagora zuwa ciki, ya kawo mata tambulan ɗin ruwan inibi da kofunan zinare, ta amsa tare da nuna godiyarta gare shi. Bayan ɗan lokaci da kowa ya yi shiru tsakaninsu, sai Samrita ta ce, "Na ji saƙonka na son ganawa da ni, to amma ban san dalili ba, saboda yau ce rana ta farko da ka taɓa buƙatar hakan, duk da yake cewa na san alaƙar da ke tsakaninka da mahaifina Sarki Taryan." Sarki Taryan ya kurɓi ruwan da ke gabansa ya ce, "Haka yake ya ke wannan tauraruwa, ba komai ba ne ya sa na buƙaci da na gana da ke illa ina son na san gaskiyar abin da mutanen gari suke faɗa cewa bayan kammala gasar zakarun zakaru ta wannan birni za ki gabatar da wannan baƙon jarumin na birnin Romaniya a gaban al'umma a matsayin mijin aurenki. Shin gaskiya ne ko dai ƙarya ce?" Samrita ta numfasa ta ce, "Abin da ka ji jama'ar gari na faɗa haka yake. Bayan kammala wannan gasa zan gabatar da Jalaluddin a matsayin abokin rayuwata, wato wanda zan aura." Tana gama faɗin haka ta miƙe tsaye ta yo bakin ƙofar fita. Da sauri ya yi amfani da hannunsa wajen riƙe mata hannu ya ce, "Me yasa za ki tunanin zaɓar wani a matsayin abokin rayuwarki bayan ni ina nan, kuma sanin kanki ne duk abin da kike buƙata a duniyan nan ina da shi? Me yasa za ki auri wanda ba shi da halin da zai taimaka miki, kuma shi ba kowa ba ne? Kin san ko ni waye? Idan dai aka ɗauke birnin Hindu, to babu wani birni da ya kai birnin Turkan a wannan nashiya tamu. To idan jarumi Jalaluddin ya mutu, wa za ki gabatar kuma?" Ta ɓata rai da jin abin da ya ta ce, "Ba a haifi namijin da zai gagari jarumi Jalaluddin ba har ya iya kashe shi, sai dai idan baya cikin hankalinsa." Ya ce, "Duk da haka shi ba kowa ba ne illa ɗan talaka kuma almajiri. Ni ne na dace da ke, ba kowa ba." Ba ta jira ya gama faɗin abin da ke bakinsa ba ta ƙwace daga riƙon da ya yi mata ta fice daga turakar tasa. Tafiya take tana tunanin abin da ya faru tsakaninta da Sarki Taryan. Lallai babu wani wanda ya taɓa raina mata hankali kamar Sarki Taryan. To amma za ta yi tunani a kan kalamansa. Sarki Ayyanu ya dage sai ba wa kanshi horon yaƙi yake yi saboda ya ɗauki alwashin babu wani sarki ko jarumi da ya isa ya zo har birnin Hindu ya iya fita da wannan kambun gasa. Lallai idan hakan ta faru to fa baya numfashi a doron ƙasa. Haka su ma shauran jaruman gasa kowa yake ba wa kansa horon yaƙi. Birnin Hindu a wannan lokaci ya ringa amsar baƙi ta ko'ina a duniya daga sassa daban-daban na duniya. Wasu sun zo ne don su ga waye jarumin Jalaluddin da labarinsa ya cika duniya.
Yayin da wasu suka halarci birnin saboda sun ji cewar ba a taɓa yin irin wannan gasar ba a birnin Hindu, wacce ta haɗa jarumai da yawa. Hakan ya sa jama'a suka yi cikar ƙwari a birnin har babu masaka tsinke. Lallai wannan zagaye na gaba ya tara al'umma, yadda wasu suke ganin babu yadda za a yi Sarki Ayyani ya iya lashe wannan gasa, duba da yadda wannan gasa take tafiya a wannan lokaci. Gobe za a ci gaba da wannan gasa, hakan ya sa jama'a da yawa suka kwana a filin gasa saboda suna tunanin kar su rasa wajen da za su zauna. Tun da jarumi Jalaluddin ya bar cikin birnin Hindu bai sake waiwayensa ba sai yau da yake gobe za a ci gaba da gasa. Tun da ya shigo birnin yake buɗe idanuwansa ko zai ga masoyiyarsa, wato Gimbiya Samrita, amma ko mai kama da ita bai gani ba. Haka har ya ƙarasa masauƙinsu ga tunanin Gimbiya Samrita ya kwana a ranshi, yana tunanin to me yasa bata neme shi ba, kuma bayan ta san da cewa gobe zai yi wasa, kuma wasa mai haɗarin gaske. Ko da gari ya waye ya yi shigar yaƙi mai tada hankali, Sarki Anwar tare da Sarkin Yaƙi Urwatu suka rako shi har zuwa inda jaruman gasa suke tsayawa. Sarki Anwar ya dube shi ya ce, ya kai wannan jarumi, kai sani cewa yanzu ne za ka fara wannan gasa, amma a baya sharar fage ka yi. Ina so kuma ka sani cewa karo da Sarki Taryan tamkar karo da duk jaruman duniya ne. Saboda haka ka sa a ranka ka zo birnin Hindu ne ba don ka yi kallo ba, ka zo ne don ka lashe wannan gasa. Yayin da ka lashe wannan gasa, to daga lokacin birninmu zai zamo ɗaya daga cikin biranen da suke da ƙarfin arziki. Jalaluddin jinsu kawai yake saboda shi hankalinsa yana kan Samrita. So kawai yake ya ji an kira sunansa ya fita ko zai ganta. Bai gama rufe bakinsa ba alƙalin gasa ya kira sunan jarumi Jalaluddin daga birnin Romania. Da sauri ya fice yayin da jama'a suka rinƙa ihu suna kiran sunansa. 'Yan caca suka rinƙa baje hajarsu suna zuba kuɗaɗensu wajen caca. Bayan jarumi Jalaluddin ya fito ya ɗaga wa jama'a hannu ya yi gaisuwa ga sarakai da attajirai, amma bai ga Gimbiya Samrita ba. Ya rinƙa ware idanu amma babu Samrita a wannan fili. Abin da bai sani ba, ita tana kallon shi ta yi amfani da wani rawani ta rufe fuskarta ne, kuma sai ta canja wajen zama. Alƙalin wasa ya ƙara kiran sunan Sarki Taryan daga birnin Turkan. Fili ya ƙara ɗaukar shewa musamman ga jama'ar birnin na Turkan. Suka haɗu a tsakiyar fili suka fuskanci juna, alƙalin wasa ya busa usur. Sai kuwa suka tasar wa juna suna haɗuwa suka rugunsume da yaƙi, sara da suka suke kai wa junansu babu ƙaƙƙautawa cikin zafin nama da nuna ƙwarewa. Kowa so yake, kowa yake kai sara. Ko da jama'ar da ke filin kowa ya ga yadda karawar take tafiya, sai aka ruɗe da shewa yayin da attajirai suka rinƙa ƙara kuɗaɗensu, jarumai kuwa yaƙi suke da dukkan ƙarfinsu. Amma duk da wannan bajinta da kowa yake nunawa, babu wanda ya taɓa ko da rigar wani. Amma kowannensu akwai abin da yake tunani a zuciyarsa. Shi dai Sarki Taryan ba komai yake tunawa ba illa girmansa da kuma sadaukantakarsa da yake da ita. Lallai idan dai ya ji kunya a wannan karawa, to girmansa zai ragu a idanun al'ummar shi. Shi kuwa jarumi Jalaluddin tunaninsa a kan jama'ar birninsa yake. Idan dai bai lashe wannan gasa ba, to duk burin da suka ɗauka na gyara birninsu ya zube. Bayan gama wannan tunani da waɗannan jarumai suka yi, sai yaƙin nasu ya canza salo, suka rinƙa kai duka da ƙafa, naushi da hannu cikin zafin nama suka rinƙa yaƙar juna, amma sai abu ya gagara har sai da suka juya wa juna baya. Kana kuma suka ƙara tasowa kowa ihu yake, suna ƙara haɗuwa cikin nasara. Jalaluddin ya yi wa Sarki Taryan bille a fuska, jini ya fita. Sarki Taryan na ganin jini ya fita, ranshi ya ɓaci, ya taso da dukkan ƙarfinsa ya hau Jalaluddin da sara ta ko'ina, ya ƙuntata shi, shi ma ya tafka masa sara a ƙirji. Take wajen ya dare, Jalaluddin ya yi ƙara, Sarki Taryan ya ƙara kawo masa wani saran, ya kuwa ƙara samunsa a kan cinyarsa ta dama. Ya daki ƙirjinsa ya yi baya, Sarki Taryan ya taso a sama, shi ma Jalaluddin sai ya taso saman. Suna haɗuwa, Jalaluddin ya zare wuƙa a cinyarsa ya daɓa masa ita a cikinsa ya ƙwalla ƙara ya diro ƙasa ya fara ƙoƙarin ɗaure wajen, amma ina, domin ya makaro damar da ya samu.
Damar da ya samu ya kartata masa a sama, yana zuwa gare shi ya daki kunnensa na hagu. Sarki Taryan ya ƙwalla ƙara tare da gigicewa, haba! Sai jin shi ya yi an yi sama da shi duk da ƙaton jikin da yake da shi, amma sai Jalaluddin ya ɗaga sama ya buga shi da ƙasa. Bakin kowa ya buɗe saboda mamakin abin da Jalaluddin ya yi. Bayan ɗan wani lokaci alƙalin wasa ya zo ya ɗaga hannun Jalaluddin a matsayin wanda ya wuce wasan ƙarshe. Jalaluddin ya ɗaga hannunsa sama ya ƙwalla ƙara, sannan ya ce, "Na zo birnin Hindu ne ba don na yi kallo ba, na zo ne don na lashe wannan gasa, saboda haka ina jiran zuwan kowaye wasan ƙarshe." Yana gama faɗin haka ya fice daga filin. Sarki Ayyani na zaune ranshi ya ɓaci da jin kalaman da Jalaluddin ya yi a filin gasa. Filin gasa ya watse, kowa yana mamakin abin da ya faru a yau. Lallai jarumi Jalaluddin ya cika namiji kuma gwarzo, abin da kowa ya rinƙa faɗa kenan. Ran jarumi Jalaluddin a ɓace yake tun da ya baro filin gasa ya dawo gida, ya kasa zaune ya kasa kwanciya. Babu abin da yake so sama da ya ga Gimbiya Samrita. To amma ya san hakan ba zai yiwu ba, sai dai ya jira lokacin da za a gama wannan gasa. Sai dai ya jira lokacin da za a gama wannan gasa. Sai ya ji shi yana mai so a kammala gasar saboda ya ga masoyiyarsa. Washe gari a filin gasa ya ƙara ɗibar 'yan kallo, duk da yake bai kai cikar jiya ba, amma yau ɗin ma ya ɗebi 'yan kallo, musamman jama'ar birnin Hindu da suka fito su goyi bayan sarkinsu, wato Sarki Ayyanu. Bayan fitowar Sarki Ayyanu tare da Sarauniya Shadila, alƙalin wasa ya busa usur alamar fara gasa. Duk su biyun suka yi kukan kura suka tasar wa juna. Sarki Ayyanu ya kai wa Sarauniya Shadira mugun sara, saboda ƙarfin saran sai da ta durƙushe sannan ta iya tare saran. Kafin ta kai ga miƙewa, Sarki Ayyanu ya sa ƙafarsa ta dama ya yi bal da ita, ta yi baya ta faɗi ƙasa. Ya ɗaga takobin shi sama ya kwarara uban ihu, ya kalli jama'a ya ce, "Babu wani sarki ko jarumi da ya isa ya zo birnin Hindu ya tafi da wannan kambu daga hannuna, sai dai in bana numfashi." Alƙalin wasa ya zo ya ɗaga hannunsa sama ya ce, "Shi ne wanda ya samu nasarar wucewa zagaye na gaba, kuma zai kara da jarumi Jalaluddin mako mai zuwa." Fili ya ɓarke da shewa saboda yadda Sarki Ayyanu ya taka wasan shi. Ko da jarumi Jalaluddin ya ji yadda Sarki Ayyanu ya samu nasara ba tare da an kai ruwa rana ba, sai ya yi dariya ya ce, "Kar ka damu kanka ya kai Abba na, tabbas zan cika wa jama'ar birninmu burinsu, yayin da za mu koma gida da tarin dukiya da kuma kambun wannan gasa." Duk inda ka wuce a cikin gari babu maganar da ake yi sai ta wasan ƙarshe tsakanin Sarki Ayyanu da jarumi Jalaluddin. Jama'a kowa yana faɗin albarkacin bakinsa a kan yadda wannan gasa za ta gudana. Yau dai rana ce da za a raba gardama tsakanin Sarki Ayyanu da jarumi Jalaluddin. Cikinsu za a tabbatar da wanda zai lashe wannan gasa a yau. Fili dai ya cika kamar yadda aka sani kuma aka saba da al'umma daga sassa daban-daban na duniya. Kowa ya halarci wasan ƙarshe a wannan fili. Alƙalin wasa ya gabatar da jaruman gasa a tsakiyar fili. Dukkaninsu su biyun suka haɗu a tsakiyar filin gasa. Kowa da yake cikin filin wannan gasa a yau hankalinsa a tashe take, saboda bai san abin da zai faru a karawar yau ba. Komai zai iya faruwa. Alƙalin wasa ya busa usur, suka taso wa juna suna zuwa kusa da juna. Sarki Ayyanu ya ce, "Zan kai ka ƙasa cikin daƙiƙu 20. Na san hakan zai tabbatar maka da cewa akwai maza a gabanka." Jalaluddin ya yi murmushi ya ce, "Ni kuma zan kai ka ƙasa cikin sa'a ɗaya." Bai gama rufe bakinsa ba Sarki Ayyanu ya hau shi da sara, shi ma sai ya tasan masa, suka rugunsume da azababben yaƙi, kai ka ce dama can abokan gaba ne. Sai dai yaƙin nasu babu kyan gani, saboda kowa ƙoƙarin hallaka ɗaya yake yi. Sarki Ayyanu ya shammaci Jalaluddin ya ɗaga sama da hannu ɗaya, ɗayan hannun kuma ya ringa dukan shi da shi. Ko da Jalaluddin ya ga yana neman mutuwa, sai ya yi amfani da ƙafarsa ya tsone idanun Sarki Ayyanu. Babu shiri ya sake shi, amma duk da haka sai ya ƙara ɗaga shi sama yana ƙoƙarin buga shi da ƙasa. Jalaluddin na ganin haka ya rinƙa dukan tsakiyar kanshi, da na Sarki Ayyanu ya baje ƙasa, nan fili ya ruɗe. Washe gari fada ta cika maƙil da jama'a ana jiran fitowar sarki. Samrita na zaune Gimbiya za ta fitar da mijin aure. Bayan fitowar sarki, Gimbiya Samrita ta miƙe tsaye ta yi gaisuwa game da jama'a, sannan ta fara da cewa, "Yau ce ranar da zan gabatar da wanda zan aura, wato wanda zai zamo min abokin rayuwa. Lallai ni Gimbiya Samrita a yau na zaɓi Sarki Taryan na birnin Turkan a matsayin abokin rayuwata, saboda haka ina gayyatar kowa da kowa zuwa shagalin bikina mako mai zuwa." Jalaluddin na jin abin da Gimbiya Samrita ta faɗa, ya ƙwalla ƙara ya faɗi ƙasa. Sarki Anwar da mahaifinsa Sarkin Yaƙi Urwatu suka yo kanshi suka ɗaga shi suka kai shi masauƙinsu. Likitoci suka hau duba shi suka shaida wa Sarkin Yaƙi Urwatu cewa ɗanshi ya kamu da cutar ɓarin jiki. To jama'a, a nan za mu dakata a karanta muku littafin Dakarun Zalunci, littafin Larar Z Adam, wanda ni Shirai Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. A shiri na gaba za ku ji mai ke faruwa, yaya auren Samrita zai kasance da Sarki Taryan. Shin Jarumi Jalaluddin yana warkewa daga wannan cuta ta ɓarin jiki da ya samu a sanadiyyar jin cewa Samrita ta furta cewa ba shi za ta aura ba? Sai ku tare mu a shiri na gaba cikin littafin Dakarun Zalunci. Kafin nan, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri.